أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتاب.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na Dausayin Matasa, wanda muke gabatar da shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Sunna TV, wanda muke iya ƙoƙarinmu wajen shawartan 'yan uwanmu matasa dangane da yadda za su tsara rayuwarsu, su fuskantar da ita mafuskanta mai seti, kuma su ɗauki alƙibla mai kyau su aje ma rayuwarsu. Muna fata cikin abubuwan da muke faɗi a wannan shiri ɗin, waɗanda ke bibiyan mu suna fa'idantuwa kuma suna samun 'yan shawarwari waɗanda za su amfane su a rayuwarsu ta duniya da kuma rayuwarsu ta gobe ƙiyama. Idan ba a manta ba dai, muna ta bayani akan wato abin da ya shafi tsara manufa. A baya mun yi bayani dangane da muhimmancin wato bayan mutum ya gamsu dangane da buƙatar ya zanto yana da tsararriyar manufa da ya haddade, to ya zanto kuma ya rubuce wannan manufa ɗin a rubuce. Wani abin da watakila za mu ɗan so mu ɗan yi ƙarin bayani a kai shine, wato in ana magana akan manufa a rayuwa, to mutum a matsayinsa na ɗan adam yana da buƙatar wato manufarsa. Abin nufi, wannan magana ta manufa a rayuwa ya shafe mu a matsayinmu na ɗaiɗaiku. Kowane ɗaya daga cikinmu ya kamata a ce yana da abin da ya tsara wa kansa shi a karan kansa wanda yake son cimma a rayuwa. Wannan shine abin da ake cewa personal vision da Turanci. Manufarka taka ta kanka, me kake son cimma a rayuwarka? Wannan manufa a wannan babi ta shafi ɓangarori daban-daban na rayuwarka. Dole ka tsara misali yaya za ka yi da harkar lafiyarka da gina jikinka. Dole ya zanto kana da abin da ka tsara, ma'ana manufar da za ka tsara wa kanka ta ƙunshi wannan ɓangare ɗin, ta ƙunshi abin da ya shafi wato kula da gangan jikinka ta hanyar kula da irin abubuwan da za ka ci, da irin abubuwan da za ka sha, da tsarin da kake da shi wajen kula da misali harkar magani da bibiyar lafiyanka, tuntuɓar likita a lokacin da ya dace, a lokacin da akwai cuta da ma lokacin da babu cuta. Ya zanto a duk a cikin abin da ya shafi manufarka a rayuwa, a tsarin da ka yi na manufar da ka rubuta wa kanka a rayuwa, ya zanto ya ƙunshi waɗannan abubuwa ɗin, abin da ya shafi gangan jikinka da kuma misali abin da ya shafi harkar motsa jikinka da sauransu, wanda ke da gudumawa mai tsoka wajen kula da rayuwarka. Domin idan baka rayun ba a duniyar, ko idan baka da lafiya, kana rayen amma baka da lafiya, to zai zanto duk wani abin da kake tsarawa ko na ilimi ko na wani ɓangaren rayuwa ba zai yiwu ba. To don haka ya kamata a ce manufar da ka tsara ka kula da wannan. Manufar da ka tsara ta ƙunshi wannan, ta kula da shi. Sannan abin da ka tsara wa kanka na manufarka a rayuwa ya zanto ya kula da abin da ya shafi wato ƙwaƙwalwarka da haɓaka ta da kiyaye ta. To wannan ma yana da nashi matuƙar muhimmanci ɗin. Wannan zai ƙunshi abin da ya shafi harkar karatunka, karance-karance da bincike da yin da zama ka yi tunani mai kyau wanda zai tsarkake, ya tsaftace, ya wanke ƙwaƙwalwarka, ya haɓaka ta, ta bunƙasa, ta zanto tana yin tunani mai saiti. To duk abin da kai tsara wani manufarka, abin da za ka rubuta na manufa, wajibi ne ya zanto ya ƙunshi wannan ma.
Abu na uku shine abin da ya shafi ɓangaren rayuwarka, zamantakewanka. Dole ne manufar da ka tsara wa kanka ya zanto tana da abin da ta tanadawa rayuwarka ta zamantakewa. Me nake nufi da wannan? Manufar da ka rubuta wa kanka, hadaf ɗin da ka rubuta wa kanka ko goal ɗin da ka rubuta wa kanka, lallai ne ya zanto ya kula da wato abin da ya shafi harkokinka na zamantakewa, alaƙarka da iyali, rayuwarka na iyali misali, alaƙarka da maƙwabtanka, alaƙarka da abokan aikinka, alaƙarka da 'ya'yanka, alaƙarka da matarka, alaƙarka da iyayenka. Ya zanto manufarka da ka tsara a rayuwa wato zai zanto ta kula da wannan ɓangare ɗin, ba a bar shi a baya ba, ba a watsar da shi ba. To sai abin da ya shafi abin da harkar wato tattalin arzikinka da kuma wato harkar neman ma'isha, harkar abin da ya shafi nairorin da za su shigo aljihunka ko saifofi waɗanda da su ne za ka ci abinci, da su ne za ka sayi rigar da za ka saka, da su ne za ka biya kuɗin makarantarka, da su ne ma za ka misali je asibiti ka sayi magani, da su ne za ka yi dukkan abubuwan da suka shafi rayuwa. To idan ya zanto abin da ka tsara na manufarka a rayuwa bai ƙunshi ɗaya daga cikin wa'innan ba, to an samu babban naƙasu a cikin abin da kake tsara wa kanka a rayuwa. Zai zanto kana iya samun sai ka tafi ka je wani waje sai ka samu wani ɓangare wanda yake da matuƙar ƙima kuma ka watsar da shi. Wannan ɓangare ɗin saboda rashin samun kulansa zai yi illa akan sauran ɓangarori. Domin akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin misali tattalin arzikinka da yadda za ka iya tafiyar da rayuwarka ta iyali. Dole ka ciyar da su, dole ka shayar da su, dole ka tufatar da su, dole ka maganantar da su idan Hausar ta yi, ma'ana ka saya musu magani. Dole ne ka kula da dukkan buƙatunsu. To idan ya zanto tattalin arziki ya taɓu, to shikenan kai tsaye wato abin da ya shafi zamantakewanka da iyalinka ma zai iya shafuwa, to zai iya taɓuwa. Domin wajibinka ne ka ciyar da su, in baka samu abin da ka ciyar da su ba to rikici ya shigo cikin gidanka. Wajibinka ne ka ilmantar da su. Idan ya zanto tsarinka na rayuwa baka da kula sosai kan samun abin da zai shigo aljihu, to zai zanto ilmantar da iyalinka ba za ka iya ba. Sai ka bayar, sai ka sama wa al'umma yara 'ya'ya waɗanda ba su san komai ba, jahilai waɗanda za su zama wa al'umma matsala maimakon su zama ma al'umma ɗin wani abu mai amfani. To haka kuma akwai alaƙa tsakanin wannan wato harkar tattalin arziki misali da abin da ya shafi iliminka da sauransu. To saboda alaƙar da ke tsakanin waɗannan ɓangarori na rayuwa ɗin, kuma kar ka manta wani babban muhimmin abin da wajibi ne ya zanto manufarka za ta ƙunsa shine abin da ya shafi gina ruhinka, gina zuciyarka, gina wato rayuwarka ta addini, alaƙarka da Ubangiji, alaƙarka da Ubangiji ta hanyar aƙidar da kake da ita. Dan kar ka zanto mai ruɓaɓɓiyar aƙida, ka zanto wanda baka da wato tawakkali kan Ubangiji, baka da imani mai kyau dangane da Ubangiji, baka san haƙƙoƙin Allah a kanka ba, baka san haƙƙoƙin da Ubangiji ya ɗora maka, ya ɗora a kanka ba, baka san haƙƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kanka ba. To sai ya zanto idan an samu wannan matsala akan wannan, to sauran duk abin da muka ambata a bayan nan kuma komi yadda suka yi kyau, zai zanto ka samu rayuwa wacce take ta hasara. Domin farko dai a duniyar ba za ka samu nutsuwar zuciya ba, domin a cikin harkarka babu kula da kyautata da tsaftace zuciyarka ta zanto akan tafarki na addini. Babu karatun Ƙur'ani a tsarinka, kuma babu ambaton Allah a cikin tsarinka. Kuma Alƙur'ani ya ce, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Zukata suna samun nutsuwa ne, suna samun kwanciyar hankali ne ta hanyar ambaton Allah. To kai a cikin tsarinka, a cikin manufarka ta rayuwa, babu ajanda da take da alaƙa da ambaton Allah, babu ajanda da take da alaƙa da karatun Alƙur'ani, to sai zanto ka samu matsala. Don haka wannan ɓangare ɗaya kenan faɗa abin da ya shafi addini ɗin kenan, wato tsarkake zuciyar da sauransu. Sannan kuma akwai abin da ya shafi harkar yin ibada, sallah, azumi, karatun Alƙur'ani da sauran abubuwan da suke da alaƙa da ibada, waɗanda duka wajibi ne abin da kake tsara wa kanka a rayuwa, manufar da kake so ka tsara kanka a rayuwa, ka rubuce ta, wajibi ne zanto ta kula da dukkan waɗannan, ta ɗauke su, ta ba su kula Ta musamman. Da haka dai muna ta bayani akan abin da ya shafi tsara manufa. Manufar da zaka rubuta, ka tsara ya zanto ta kula da dukkan waɗannan ɓangarori. Kuma mun yi bayani kan cewa kada wato ka rubuta abin da yake ba zai zanto muhaddad ba, wato ba ƙayyadewa, ka ce kawai za ka yi kaza amma baka sa wa kanka lokaci ba, baka sa masa ma'ana baka faɗi wata lamba, wani adadi wanda zai ba da gudumawa wajen ka iya gwaji a nan gaba a rayuwanka cewa ka cimma abin da kake son cimma ko baka cimma. Mun yi bayanai akan waɗannan a baya. Yanzu abin da nake so a hankali mu gangara zuwa gare shi, ya ku masu sauraro, shine ina so wataƙila insha Allahu daga nan zuwa shiri da zamu yi ɗaya biyu, kowa a cikinmu wanda yake kallon wannan shiri yake bibiyansa, ya zanto ya rubuta wa kansa, ya tsara wa kansa wato manufarsa a rayuwa. Haka kuma zai yiwu ne kawai idan ya zanto an ba da 'yan shawarwari dangane da hanyar da ya kamata mutum ya bi wajen rubuta wa kansa. Don haka ina fatan a duk lokacin da za mu yi wannan shirin, mai kallonmu da sauraronmu zai yi haƙuri ya ɗan ɗauko takarda da biro ko fensir, ma'ana abin rubutu, takarda da alƙalami, domin ƙila wasu daga cikin abubuwan da za mu ambata ya zanto yana da buƙatan ya rubuta su. Ƙila ma a daidai lokacin da muke tattaunawa wani ma zai fara tunanin ya zai yi ya rubuta tasa manufa ɗin. Insha Allahu cikin abin da za mu tattauna za mu ba da waɗansu abubuwa da za su taimaka wajen jagorantar mutum don ya rubuta wa kansa wato manufarsa a rayuwa. To, muhimmin abu na farko da ya kamata mu kula da shi lokacin da muke tunanin rubuta wa kanmu manufa shine, farko dai mun ambaci abubuwa guda uku a baya, ina son kada ka manta da su, kada ki manta da su. Abu na farko mun ambaci kada ki manta, mun ambaci ya zanto fa manufar nan lallai ta dace da abin da kake sha'awa ko kike sha'awa, yake burge ki, kike son ki ga kina tafiyar da rayuwarki a kai, kake burin ka ga za ka iya tafiyar da rayuwarka a kansa. Abu na biyu, ka yi la'akari da baiwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka, kuma mun yi bayani akan wannan sosai a baya. Wasu suna da kaifin ƙwaƙwalwa, wasu suna da ƙarfin haddace abu, wasu suna da saurin fahimta, wasu Allah ya ba su baiwan iya bayani, wasu Allah ya ba su iya lissafi, wasu Allah ya ba su baiwan abubuwa daban-daban. Wani yana da gudu, wani yana tafiya a hankali, wani yana da yawan bacci. To ka duba wanne ne, ina kake, wannan zai baka gudumawa wajen tsara manufarka. Kuma mun ambaci wannan a baya. Mun ambaci kuma cewa ka yi la'akari da wato abin da ka san zai iya yiwuwa, za ka iya samu, kana da hanyar yiwuwarsa. In abu ne da yake da buƙatar kuɗi, ka tabbatar cewa kana da hanyar samun kuɗin da za ka iya yin wannan. In babu, ka tabbatar har ga Allah ba zai yiwu ba, to gara ka ajiye shi ka koma zuwa ga abin da ka san wato zai yiwu. Domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah Maɗaukakin Sarki ma bai ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Abu na biyu da yake da matuƙar muhimmanci shine, kamar yadda muka ambata shi ma a baya, ina so mu tuna shi kada mu manta, ka yi la'akari da buƙatun addini da kuma buƙatun al'ummarka, kuma ka ga wace irin gudumawa wannan manufar za ta bayar. Kar ka rubuta, ka tsara wa kanka manufa wacce a ƙarshe ba wata gudumawa wanda za ka iya bayarwa a rayuwa. To yana da kyau ka yi la'akari da wannan. Kuma kamar yadda na ambata, wato kada mutum ya manta cewa wato yana rubuta wa kansa abin da a kansa ne rayuwarsa za ta tafi. Da haka abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. To lokacin da ka zo ka ɗauki takarda da biro, kake so ka rubuta wa kanka ko kike so ki tsara wa kanki manufa a rayuwa, wani babban abu da yake da matuƙar muhimmanci shine abu na farko, a lokacin da ka ɗau takarda da biro, bayan ka yi bismillah, tunda abu ne da ya shafi harkar rayuwa, Allah ana son taimakon Ubangiji, an ambaci Ubangiji. To a wannan lokacin duk wani abin da ka san kana da ragaba a kai kuma za ka iya yi ɗin, to kuma abin da ka san shi ne kake sha'awan ya zama manufarka, to tuna shi, ka samu takardar mai faɗi ka ta rubuta duk abin da ya iya faɗo maka. Karon farko rubuta duk abin da ka ga ya iya faɗo maka. Misali, kana so ka zama profesa na shari'ar musulunci ko na tattalin arziki, kuma kana so ka zama gwamnan jihar ku a matsayin manufa don ka ba da gudunmawa. Kana so ka zama likita, kana so ka zama liman, duka waɗannan abubuwa ne waɗanda kake sha'awansu kuma kana ga zai iya yiwuwa ka yi su. To tunda yanzu kana ƙoƙarin zaɓen a cikinsu wanne ne manufar kuma yaya abin zai kasance, To a wannan lokacin rubuce su, duk abin da ka iya tunawa ka rubuto su, ka jero su gaba ɗaya. Bayan ka rubuta su, to nan ne za ka fara tunani akan abu na biyu wanda insha Allahu idan muka dawo za mu yi magana a kansa. Allah ya mana.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن.
Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Barkanmu da sake dawowa. In ba manta ba dai muna bayani ne akan cewa duk abin da kake ganin su ne za ka iya zama ko kike ganin su ne za ku iya zama, to farkon abu shine a rubuto su kafin a zauna kuma a tace a cikinsu. Kuma na ba da misali da cewa misali mutum ɗaya zai iya zama yana so ya zama malamin jami'a, watakila har ya kai ga matakin Farfesa wanda zai ba da gudumawa. Wani kuma yana kuma at the same time a daidai wannan lokacin kuma yana da sha'awar ya zama wato likita, kuma at the same time yana da sha'awar ya zama babban limamin garinsu wanda kowa yake bi. Duk wannan burace-burace ne da kuma manufofi waɗanda watakila suke da fa'ida sosai, ake da buƙatansu a cikin al'umma, kuma kai kana da sha'awansu. To farko dai ka rubuta kafin ka kai matakin da za a ce na wato zaɓen wanne ne a ciki zai fi. Wani misalin watakila shine idan mace ce tana so ta zama malama shahararriya mai tafsiri, saboda ta ga duk garinsu babu mace wacce ta shahara a ilimi, tare da cewa Nana Aisha kuma ta shahara a ilimi, ita ma tana so ta zama irin Nana Aisha. To kuma daidai lokacin da take da wannan, wani abun da kuma take tunanin zai iya yiwuwa shine tana so ta zama likita, likitan mata mata, saboda nan ma an ce gashi ana zaune a gari, garin musulmi, amma kuma babu likitoci mata wanda suke duba mata. In mace komin niƙabinta komin hijabinta, idan ta je asibiti sai dai a ce mijinta ya tsaya daga nan, wani mutum ya shiga da ita ɗaki ya duba ta, ƙila ma mutumin ba musulmi ba ne. Tana da sha'awan ta kau da wannan. Wannan yana cikin abun da take tunani. Ko kuma tana so ta zama likitar yara. Ga abubuwa da yawa. Sannan ƙila tana sha'awar watakila ta zama mawallafiya, marubuciya wacce take rubuta littattafai ko take rubutu a jarida. Tana zaune a cikin gidan mijinta, za ta yi rubutu a jarida, wato a kwamfutanta, ta tura ta intanet a buga a jarida, kuma ana biyanta, kuma tana wato tasiri akan tunani da tsarin rayuwar waɗanda suke karanta rubutunta. Duk wani abu ne wanda al'umma take da buƙata zuwa gare shi. Ko tana so ta rubuta littattafai, littattafan nan wanda suke bayani akan tarbiyya ne, ko wanda suke magana akan zamantakewan aure, ko wani abu makamancin wannan, wanda kuma za ta rubuta ta tsarin addini, saboda ta yi la'akari da cewa yara 'yan mata da suke zuwa makaranta na secondary school ko suke zuwa university suna karanta littattafai kullum na soyayya da sauransu, amma littattafan da suke rubuta, wanda suka rubuta musu ba mutane ne masu tunani kan addini ba, ba wanda addini ya dame su ko al'umma ta dame su ba, mutane ne kawai 'yan duniya suka rubuta, da haka duniyanci suke rubutawa a ciki. Ita kuma tana so ta yi rubutu, idan rubutu na labarin ne, abin da ake cewa fiction, wato rubutun da zaka karantar da abu ta hanyar rubuta labari, ita ma za ta iya yi, amma kuma ya zanto labarunta da misalan da take bayarwa misalai ne waɗanda suka dace da addini. Ƙila ma tana ɗaure su da ayoyin Alkur'ani, tana ɗaure su da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya faru tsakanin nagartattun mutanen nan, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan na cikin abin da take tunanin yi. To rubuta dukkan waɗannan. Abu na farko shine rubuta. Daga baya za ki samu lokaci ko za ka samu lokacin da za ka zauna ka yi nazari a kansu, ka yi ta tintintini, kana kaiwa da komowa a kansu, ka ɗau wannan ka kwatanta da wannan, ka ɗau wannan ka kwatanta da wannan, ka ɗau wannan ka kwatanta da abin da kake da shi na baiwa, ka ɗau wannan ka kwatanta da abin da kake da shi na wato baiwa, ka kwatanta tsakanin wannan da wancan, har daga baya insha Allahu mutum zai iya zuwa ya ga a wato wanne ne a cikinsu zai zaɓa wa kansa. Bayan ka rubuce su, to sai ka zo kuma bisa ga wannan wato analysis ko nazari da za ka yi na alaƙa tsakanin wannan abun da kake ga kana son yi da wancan ɗin.
To wannan zai baka damar sai ka jera cikin abubuwa ɗin nan gaba ɗaya, wanne ne kake ganin shi ne ya fi zama na ɗaya a babin muhimmanci da babin kasancewar buƙatar al'umma zuwa gare shi da babin kasancewar za ka iya ko ba za ka iya ba, sai ka ɗaura shi a sikeli, ka ba su lambobi. Wannan shine na ɗaya, wannan shine na biyu, wannan shine na uku, wannan shine na huɗu. Wannan bayan ka yi wannan, to nan ne kuma mutum zai zo ya je mataki na gaba. A wannan babin lallai yana da kyau a matsayinka na musulmi, tunda kana da abubuwa da yawa sun kai huɗu ko biyar ko 10 waɗanda kake sha'awansu kuma kake ganin za ka iya ba da gudunmawa a ciki. Sai dai kuma a matsayinka na ɗan adam ka riga ka san ba zai yiwu duka ka tattare su gaba ɗaya ba. Dole ɗaya ne za ka ɗauka a ciki ka yi fice, ka yi nagarta a kansa, ka ba da gudunmawa a cikinsa. To a wannan babin kana buƙatar abubuwa guda biyu. Bayan abin da kake da shi na tunanin da kai Allah ya baka wanda za ka yi amfani da shi wajen zaɓa, to kana buƙatan kuma abubuwa guda biyu. Kana buƙatan istikhara, kana buƙatan istishara. Istikhara shine neman zaɓi a wajen Ubangiji. Istishara shine neman zaɓi a wajen bayin Ubangiji. Suna cewa wai ma khaba man istakhara wala nadima man istashar. Wato duk mutumin da yake istikhara, yake ba wa Allah zaɓi kan abin da ya sa a gaba, to wannan mutumin ba zai taɓe ba. In dai zai sakankance ya miƙa wa Ubangiji al'amarinsa, to ba zai taɓe ba. Sannan duk mutumin da yake neman shawarar bayin Ubangiji, to shi kuma ba zai nadama ba. Abin da wannan yake nufi shine, kar ka ɗauka ko kar ki ɗauka cewa ke ai kina da basira, ke ai kina da ilimi, kina da kaifin ƙwaƙwalwa, kana da sanin ya kamata, kai ai kai mai ja ne, ko a ajin kuma da aka yi jarrabawa tun da kake firamare har zuwa yanzu kai kake ɗaukar na ɗaya. Kuma duk tambayan da aka yi ka ba da amsa sai an tafa a aji, ka iya. Da haka baka buƙatan shawarar kowa. Ko ka ɗauka kana da wayo sosai ya ishe ka, wayonka zai iya baka zaɓa wa kanka abin da shine daidai. Kana manta cewa kenan Allah Maɗaukakin Sarki ya sani kai baka sani ba. Tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi a cikin Suratul Baqara, asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Mu muna kallon abubuwa ne kawai a zahirinsu, amma ba mu san me yake ɓoye a baɗininsu ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce za ku iya kuna ganin abu ba kwa son sa, ku ƙi shi, ku tsane shi, kana jin haushin abun ba ka son sa, amma kuma shi ne alkhairi ɗin a gare ka. To amma kai a matsayinka na ɗan adam baka san kuma shi ne alkhairin ba, kai ka ɗauka shi ne sharri. Za ka ga mutum an kawo masa wani abu ko an ɗaura shi kan wani abu, baya so, kaman zai mutu don baƙin ciki. Amma daga ƙarshe ya zo ya fi kowa murna da kasancewan wannan abun yake yi. Saboda me? Daga baya zai gane wannan abun shine alkhairi a gare shi. Hakanan kuma za ka iya ganin kana masifar son abu, kana matuƙar son abu, kamar za ka mutu don son wannan abun. Kana ganin in ba shi rayuwarka ba za ta yi kyau ba. Amma baka san kuma shi ne sharri a gare ka ba. Yau sau nawa ne za ka ga mace misali ta makance ta ce in ba wane ba sai rijiya. A iya hukuncinta tana ganin duk abin da take buƙata ga namiji dai kam ba inda za ta same shi sai a wajen wani. Amma bata sani ba, ba shine alkhairi ba, ƙila a auren kuma bai yi kyau ba. Allah ya kiyaye miki, Allah ya kiyaye mana duka. Sau nawa ne za ka ga mutum yana matuƙar son abu? Misali akwai wani bawan Allah da na sani wanda bai da buri kamar ya mallaki mota lafiyayya tashi. Ya makance sai da ya sai na ce ya makance ba ina nufin idanunsa suka rufe ba, ma'ana ya rufe ido wajen neman motar nan sai da ya same ta. Yana samun wannan mota ɗin lokacin da yake koyan mota, ya je shi ya yi accident, ya yi hatsari. Bai jima da fara koyan motan ba, ya ɗan fara hannunsa ya fara miƙewa, ya je ya yi hatsari, ya kwanta sai da ya wata da watanni bai san inda yake ba, bai da lafiya. Hannunsa ya yi wani irin shanyewa, Ta yadda har yanzu yana ganin mota amma ba zai iya tuƙa ta. Yana tafiya da ƙafafunsa lafiya amma hannu baya iya amfani da shi. Akwai mutumin da ya mallaki motar, ba a jima ba a gareji ɗakin da yake ajiye motar, wani lokaci akan mahaifiyarsa takan zo ciki ta yi sallah. Don haka yana ajiye da motarsa. Wannan ya faru a garinmu ba wani gari ba. Motar tana ajiye a cikin ɗakinta. Mahaifiyarsa tana sallah a bayan motan bai sani. Ya shigo ya buɗe motar, ya yi ribas, ya tura motar ya hau kan mahaifiyarsa ya kashe ta. Daga ranar ya ce wannan motar dai kam in ma zai hau wata mota ba wannan ba. Kaga ai shi kam yana son mota, amma abin da ta masa ai ba bai zama masa shine abin da yake tsammanin za ta yi ba. Ma'ana dai abin da nake faɗi nake nufi shine kada ka ɗauka, kada ki ɗauka cewa wai dan kaza kike so to shikenan kawai ki zartar ko ka zartar dole sai wannan. Miƙa wa Allah zaɓi. Sahabi yake gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun dai san ƙimar Fatiha, suratul Fatiha ce, wanda idan babu ita babu sallah. Amma manzo Allah, wannan sahabin yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu addu'ar istikhara kamar yadda yake karantar da mu wata sura a cikin Alƙur'ani, wataƙila Fatiha. Yana karantar da su saboda muhimmancin wato istikhara, muhimmancin miƙawa Allah zaɓi akan al'amari. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantar da sahabbai cewa idan ka zo kana da buƙata, kana da abin da lallai sharrinsa yana iya ɓoyuwa ko alkhairinsa, to kafin ka fara to yana da kyau ka zauna ka yi na alwala, ka zo ka yi nafila raka'a biyu a lokutan da ake iya yin nafila. Idan ka yi nafila raka'a biyu, sannan ka ɗaga hannu ka yi addu'a, ka roƙi Allah, ka karanta addu'ar istikhara wacce kamata yayi ka je ka nemo littafin Hisnul Muslim ko ka samu wani malami a unguwanku ya rubuta maka wannan addu'a ka hardace ta. Duk lokacin da kake da wani abun da zaka sa a gaba, na zaɓa kanka wani abu ne a rayuwa, mata zaka zaɓa, aure zaka yi, gida zaka gina, me kake son yi, kana so ka tafi karatu ne, wani course kake so ka karanta, wani ɓangare na karatu kake so ka ƙware a ciki, yana da kyau ka yi wannan. Yana da matuƙar muhimmanci ka yi wannan. Addu'ar ita ce Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru wa la aqdir wa anta 'allamul ghuyub. Har zuwa ƙarshen addu'a. Kana gaya Ubangiji, ya Ubangiji, ina neman zaɓinka. Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika, saboda ilimin da kake da shi kan abu wanda ban sani ba. Tunda can waccan ayan ta ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya san sharri da alkhairin abu, ku ba ku sani ba, ku kan zahirin kawai kuka sani. To kana neman Allah maɗaukin sarki ya zaɓa maka saboda shi ya sani, kai baka sani ba. Ya zaɓa maka wanne ne yafi alkhairi. Ya Ubangiji, idan wannan al'amari da nake son yi na sa a gabana shine mafi alkhairi a addinina da rayuwata da kuma ƙarshen al'amarina, ma'ana rayuwata ta duniya da lahira, to ya Ubangiji ka tabbatar min da shi kuma ka yassare mini in samu in cin masa. In kuma ba shi ba ne alkhairi, idan sharri ne ga rayuwata da addinina da ƙarshen rayuwata, ma'ana da rayuwata ta duniya ko ta lahira, to ya Ubangiji ka kare ni daga gare shi, ka ture shi daga gare ni, kuma ka cire min shi a zuciyata in bar sha'awansa. Ka tabbatar min da abin da shi ne zai zama min alkhairi a rayuwata. Kai istikhara. Idan kai wannan, to insha Allahu Allah Maɗaukakin sarki zai zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. Kuma daga ƙarshe za ka ga wanda ya fi alkhairi insha Allahu shi ne zai fi maka sauƙi, za ka fi ji kuma ka fi jin sha'awansa da sansa a zuciyanka, ya fi zama maka a rai. Kuma sai ka ga Allah ya yassare maka hanyar da za ka bi ka tabbatar da wannan al'amari. Abu na biyu bayan istikhara shine neman shawarar mutane. Yana da kyau duk abin da za ka iya zanto kana neman shawara, ma dama abun ya kai a nemi shawara a kansa. Neman shawara kuma za ka yi la'akari ne da mutumin da za ka nemi shawara a kansa. Ka nemi shawarar mutumin da ka san mai ƙaunar ka ne. Kar ka nemi shawarar mutumin da ka san maƙiyinka ne, mai yin hasada da kai, wanda bai son ci gabanka. Domin za ka iya zuwa ka gaya masa abubuwan da kake so ya ji me a ranka, Sannan sai baka shawara, kuma idan har yana da basira da zaƙin baki, sai ya ɗaura ka kan abin da ba shi ne mafi alkhairi a gare ka ba, ko kuma ya je ya yi ta wato bin wasu hanyoyi da zai iya hana maka cimma burin da ka tsara wa kanka ɗin. Da haka idan za ka nemi shawara, ka nemi shawarar mutumin da masoyinka ne, mai ƙaunarka, kamar misali iyaye ko abokai. In mata ce, za ta iya neman shawarar mijinta, miji zai iya neman shawarar matarsa, za ka iya neman shawarar 'ya'yanka waɗanda suke da hankali, suka mallaki hankalinsu, suka kai su baka shawara. Duka waɗannan ana iya neman wato neman shawararsu. Ko misali mutanen da dai suka riga suka sannan ka yi la'akari da mutanen da suka riga suka san ka, suka san baiwan da kake da shi, domin wannan zai taimaka wajen su baka shawara kan abin da lallai kila za ka iya shi. Sai riga sun san ka, kamar misali malamin da ya karanta da kai a makarantanka na boko ko a makarantanka na Arabiya, kaga ya riga ya san abubuwan da za ka iya yi. To ka je ka nemi shawaransa akan abin da kake son tsara wa kanka a rayuwa, babu laifi akan wannan. Ko misali limamin anguwanku, mutumin da jagora ne a cikin al'umma, kuma an san dai yana da ƙoƙari wajen ciyar da al'umma gaba. Ka je ka same shi ka nemi shawarwarinsa, saboda ilimin da yake da shi na addini, ilimin da yake da shi na Alƙur'ani da sunna, sannan da ilimin da yake da shi na buƙatun al'umma. To wannan zai taimaka wajen nuna maka to fa abin da al'umma take buƙata kaza da kaza da kaza ne, ba mu da kaza, ba mu da kaza, kaza kan muna da mutane da yawa da suka tare mana wannan, amma wurin da muke da thagara shine wuri kaza da kaza, wurin da muke da wato vacuum, wurin da ake buƙatan toshewa shine wuri kaza da kaza. To zai iya baka wannan shawara. Yana da kyau ka kula da wannan. Kada ka manta da ayar Alƙur'ani da cewa amruhum shura bainahum. Kada ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa da wato darajarsa, amma sai da Allah maɗaukin sarki ya ce masa wa shawirhum fil amri. Idan ka nemi shawara, to nan ne kuma fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaka. Ina fata dai ana biye da mu dangane da abin da ya shafi tsara manufa, wanda insha Allah za mu tsaya a nan, amma a darasi na gaba za mu ci gaba. Kada ka manta insha Allah ka dai zo da takardarka da biro, kila a samu abin da za a buƙaci a rubuta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي
All across ocean and land,